Za mu gayyaci mahaifin waɗannan yara, Alhaji Hassan Isa, domin ya yi wa mai girma gwamna jawabin zamansa a Saudi Arabia na wannan lokaci.
Allahu barakatuhu. Sunana Hassan Isa. To, alhamdulillahi, mun gode wa Allah ta'ala, Allah ya kai mu lafiya mun dawo lafiya. Mai girma gwamna, an kula da mu yadda yake tunani. Za a taɓa ɗanka? Za a taɓa ɗanka, ana gaya maka za a yi aikin nan tamkar ɗin da suka fa su. Kulawa ta musamman, wallahi sun ba mu. Wallahi ran da ake aikin nan suna kuka. Wa 18. Wallahi an kula da mu. Allah ya saka da alheri. Mun ga ɗaukaka, mun ga girmama, mun ga sosai da sosai. Wallahi Allah ya saka da alheri.
Ɗan riƙe min da Allah. Ɗan riƙe min. Riƙe min nan. Ba a ji.
Allah ya saka musu da alheri. Allah ya musu kyakkyawan sakayya. Mun ga kulawa. Ko iyayen da suka yi sani ya ƙoƙari da suke gudanar mun kenan. Wallahi tallahi Allah ya saka da alheri, an mana iya ƙoƙari sai da ke tunani. Wallahi wannan kun da nake da farin ciki ne. Wallahi farin ciki ne. Aka kai mu aikin haji, mu kai haji cikin kulawa da komai da komai. Wallahi tun tsakanin za mu je mu jefa wasu minti 5. Mun je mun yi jifa mun dawo. Wallahi ba abin da za mu ce ga Saudi, Allah ya saka musu da alheri. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara ɗauka, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Yadda kula da mu Allah ya kula da kai. Yadda ka damu ni Allah ta'ala Allah ya damu da kai. Allah ya karya makiyanka. Allah ya ƙara ɗora ma nasara. Yadda ka damu Allah ta'ala Allah ya damu da kai. Allah ya saka da mahaifiyarka lafiya. Wurin da suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Kullum musulmi zama da guna mana ƙauna. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Mun gode wallahi, mun dawo mun ga tarba, mun gode. Ba abin da za mu ce wallahi, ba nake farin ciki nake wallahi. Wallahi Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da Allah, muna godiya da su kansu da ƙasar Saudi Arabia. Mun je da waɗannan yara, kowa a lokacin da muka tafi wasu ina daga ciki sun san lokacin da ga nan mun dawo da yaran nan cikin ƙoshin lafiya. Saudiyya mun ci mun sha, an kai mu mun yi aikin haji. Yanda suke ma 'yan ƙasar su ma, wallahi abin da suke mana 'yan ƙasar su ma ba sa musu, saboda su kyautata maka. Yaran ko da jikin su za a taɓa sai an tambaye ka shin ka yadda a taɓa ɗanka sannan a taɓa shi. Wallahi komai da kuka sani, wallahi ba abin da ba. Wallahi mun gode, mun gode mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alheri da masu ɗaukaka Allah ya saka maka da ɗawainiya da komai kuma da ko da yaushe ana ba a tsaya lafiya.
So, mashallah, that has been an address by the parents, Alhaji Hassan Isa and his wife, who has testified the kind of reception they received from the Saudi authority while in Saudi Arabia, and they were able to perform Hajj, and the operation went successful for a very good condition, and they were also well taken care of in a manner that even Saudis might not be treated as such. So there have been tears of joy this afternoon in Kano and at the Aminu Kano International Airport today. It is now the time to invite His Excellency, the People's Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, to also welcome his children. They have been his children from the time they were taken to Saudi Arabia, and he has been so passionate and concerned about them. Your Excellency, now that your children are back, we want to hear from you some kind of words in the reception of these children of yours. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Excellency Deputy Governor, Excellency Consul General, Saudi Arabia, Sheikh Ahmed Khalil Adamawi, and all other invited guests that are here today at the Malam Aminu International Airport, Kano, to receive these two children, twin children, conjoined children that were taken to Saudi Arabia for surgery. Let me seize this opportunity to thank Allah subhanahu wa ta'ala for sparing our lives to witness this very historic event. Let me recap your memory that in October 2023, we were here to bid these twins bye-bye to Saudi Arabia for the surgery operation. The surgery operation was sponsored by His Majesty King Abdulaziz. Today, 2 years after, we are here to receive these two twins that were separated. Alhamdulillah Rabbil Alamin. On behalf of the good people of Kano State, I seize this opportunity to most humbly thank His Majesty, the King of Saudi Arabia, as well as the Consul General and all other people that contributed one way or the other toward the successful operation of these children. Let me say that Kano State government is going to do whatever it takes to take full care of them, especially their education by the grace of Allah and all other medical assistance that they require. So once more, we thank His Majesty King Salman bin Abdulaziz for this sponsorship. And we thank everybody that has contributed one way or the other. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda aka gani a yau, cikin ikon Allah mun taru a wannan airport ta Malam Aminu Kano domin mu karɓi waɗannan yara namu guda biyu waɗanda yake Allah ya halicce su wato a haɗe, wanda ake cewa conjoined twins. Waɗannan yara a shekara ta 2023 gwamnati ta Saudi Arabia, musamman wacce take a ƙarƙashin mai martaba Sarki Salman bin Abdulaziz, suka ɗauki nauyi na ɗaukan waɗannan yara kai su ƙasa mai tsarki domin a yi musu operation na a raba su. A da komai ɗaya suke yi, ga dai bakinsu kowa da nashi da kai kowa, amma duk abin da za su yi jikinsu gangar jikinsu ɗaya ne.
Wallahi wannan jirgin ne ana
Shi wannan mai martaba Sarki Salman bin Abdulaziz ya ɗauki nauyi aka kai su ƙasar Saudi Arabia, kuma aka yi musu operation aka raba su. Ga su nan kuna gani,
cewa yanzu an zo an raba su.
Masha Allah, ga su kuna gani, Hassana da Husaina.
Suna godiya.
Yau Allah ya tabbatar da wannan aiki kuma cikin kwanciyar hankali, cikin nasara.
Da sauran medical
Muna amfani da wannan dama maimakon al'ummar jihar Kano mu gode wa shi mai martaba Sarki Salman bin Abdulaziz saboda wannan hoɓɓasa da ya yi na ɗaukar nauyin wannan aiki da aka yi musu. Yau kusan shekara 2 kenan suna ƙasa mai tsarki, likitoci suna ta aiki. Alhamdulillah, an gama lafiya kuma gashi an dawo mana da su lafiya. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa shi kansa Consul General na Saudi Arabia wanda yake nan Kano, Sheikh Ahmed Khalil Alkanawi, saboda irin gudunmawar da ya bayar. Haka dukkan likitoci da sauran jama'a wanda suka haɗu suka ba da gudunmawa, muna gode musu ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda kuka ji mahaifiyarsu ta faɗa, an ce bayan shekara ɗaya za a koma a sake duba lafiyarsu. Mu kuma a jihar Kano, in Allah ya yarda, daga yau ɗin nan za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ɗauki nauyinsu, musamman abinci da za su dinga ci. In ma Allah ya sa sun ƙara girma, sun kai yanayin da za su shiga makaranta, in Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano za ta ɗauki nauyinsu. Mu ne za mu tabbatar da cewa an sa su a makaranta. Kuma in Allah ya yarda, Allah ya tabbatar har jami'a da za a yi waɗannan yara, in dai muna da rai, insha Allahu za mu yi ƙoƙari. Za ma mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa gwamnati ta yi tsari wanda yake koma wane ne zai zo, in Allah ya yarda wannan abin da aka yi zai ɗore. Muna gode wa su kansu iyayen nasu saboda jajircewa da ƙoƙari da tsayawa tsayin daka da suka yi, suka tabbatar da cewa wannan aiki an yi shi, kuma sun zauna da 'ya'yansu yadda ya kamata. Muna gode dukkan al'umma da suka zo wannan guri. Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.